Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts.
Da ku a wani sabon shirin namu na Sana'a Sa'a. Shirin Sana'a Sa'a, kamar ka sani, shiri ne da mukan zagaya lungu da sako domin samun masu sana'o'i na hannu ko kuma wani aiki domin dogaro da kai. Mu tattauna da su game da sana'ar tasu, ya suka fara, a ƙalubale da kuma nasarori da suka samu a cikin wannan sana'ar tasu. A wannan makon ma mai ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar wato ziyartar wata Hauwa Muhammad mai sayar da taliya da kuma sauran abinci. Sunana Shehu Muhammad Saminu daga nan tashar Farin Wata Sha Kallo. Ku kasance da mu domin ganin yadda firar tamu za ta kaya. Na'am, a sunan malamar?
Assalamu alaikum, sunana Hawa Muhammad.
Na'am, a malama Hauwa Muhammad, da me da me kike sayarwa nan?
Ina sai da shinkafa, ina sai da tuwo, ina sai da taliya da ganda.
Na'am, za ki kai kamar shekaru nawa kina wannan sana'a?
Zan kai shekara kamar 17 ina yi.
Na'am, a shekaru 17 ɗin nan akwai wani
Akwai tuwo?
A shekaru 17 ɗin nan akwai wani bambanci da za ki iya gaya mana?
Eh, akwai bambanci tun da a shekara da ya wuce, shekarun da suka wuce, lokacin mulkin Goodluck ne ko? To a lokacin muna sayan shinkafa ₦8,000, babbar ma kenan mama. Amma yanzu shinkafa ta kai 100,000 da wani abu. Taliya muna siya 2,200, yanzu ko taliya ₦18,000 nake siya. To kaga an samu bambanci a wannan yanayin abubuwa.
Idan na fahimta, bambancin tsadar ne, hawa da sauka na kayayyakin masarufi.
Yawwa.
To ke ya kike yi wajen ganin kin gamsar da kwastomominki? Ba kin ƙara kuɗi ne ko kuma a kin rage yawan abincin plate da kike bayarwa?
Eh to, na rage abinci kuma na ɗan ƙara kuɗi. Sun za da babban plate ina shine ₦70, ₦50, yanzu kuwa plate ina daga 500 zuwa sama. Abin da nake siyarwa kenan.
Na'am, so idan muka koma can baya, ta yaya aka kika fara ma ita kanta wannan sana'a ta abinci?
Kamar yaya?
Ta yaya aka kika tsinci kanki a me ya jawo hankali kika fara wannan sana'a? Duba ga ana ta kiraye kira ga mata su dogara da kansu.
Ni dama can yar Jos ce ne, daga Jos Allah ya kawo mijina nan neman kuɗi, muka biyo shi muka taho. To dama ko a Jos ma sana'a muka fara tun ni dama tun ina budurwa ma sana'a gidan mu kenan haka kasuwancin abinci. Ko da na zo nan ma sai muka buɗe saboda mun ga jama'a, muka buɗe harkar abinci. Da ina yin zoɓo da jinja da su lemon haka. To daga baya kuma da yanayin rayuwa ya canja, sai na koma harkar abinci, na ga ya fi ɗaukuwa. Sai muka koma yanzu ma muna yin lemon da jinja saboda sai azumi muke yin sa.
So akwai wasu abu da zai ya faru da ke a game da wannan sana'a tun da kika fara, misali kamar wani ƙalubale kenan idan muka duba?
Eh to, ba wani ƙalubale illa na yau da gobe. Wannan wata ran ka haɗa kuɗin kasuwancin ka samu, wata ran kuma ya hau, wata ran kuma ka rasa.
Na'am. So idan na ce ina son in fara wannan sana'a, akwai adadin jarin da ya kamata a ce na riƙe kafin na fara?
Eh to, a yanzu kan akwai adadin jarin da zaka riƙe. Domin yanzu idan kana so ka fara wannan kasuwa, irin in dai ka manta wani, sai ka haɗa jari kamar zuwa 180,000 ko da 90. Za ka haɗa jari, amma inda zuwa da ne, duk inda ka riƙe ₦20,000 ya ishe ka.
So kina da yara waɗanda suke taimaka miki a nan ko kuma?
Eh, ina da yara masu taimaka min.
Na'am.
Akwai Fatima, akwai Maryam, akwai Khadija, akwai kuma Amira.
Na'am, so kina yayewa ne su je su kama nasu ko kuma ko dai?
A'a.
Na'am.
A gida dai nake yi, daga baya kuma sai Allah Musa wuri sai muka samu hanya muka koma cikin gareji. Aka ba mu wani wuri muke yi. Yanzu dai akwai Khadija idan na yi a gida, saboda gidan ma ya fi kasuwar ciniki. Wani lokacin kuma sai ya zo a daidai. Saboda yanzu kaga wasu sun koma gida aikin amfanin gona, to ni yanzu a gida na fi ciniki, amma idan kuma suka ɗan daddawo to garejin ya fi ciniki. Ko ba haka ba?
Na'am. So a cikin waɗannan kayayyakin da kike sayarwa, wanne ne suka fi cinikinsa mutane suka fi?
Eh to, ba wanda ba a cin su, don ka gani yau idan mun tashi za ga tuwo yayi saurin ƙarewa, gobe kuma an tashi ga taliya ta yi saurin ƙarewa.
Wani irin tuwo kike?
Tuwon shinkafa muke yi.
Kaɗai?
Eh, amma in yamma yayi ina yin tuwon masara, ana kai min gareji a siyar min.
To sai kuma taliya kika ce ko?
Eh, sai taliya.
Na'am, da Da menene ɗin?
Da ganda.
Da ganda.
Eh.
Su suke sayarwa. Kuma kin ce dukansu ana cinikin su.
Ba wanda ba a ciniki, tun da dai kaga ba dan ma yanzu rayuwa an tafi aikin amfanin gona ba, muna yin taliya katan 7, katan 8, amma yanzu muna yin katan 4 saboda ba mutane, amma ba abin da za mu ce sai dai godiya ta Allah.
So mutane da dama wanda suke sana'ar nan suna ga cewa cinikayyar su yana ja baya duba ga tsadan abubuwa. So ke ma naki kin samu wa ja baya na ciniki kuma kwastomomin ki ko kuma a'a?
A gaskiya in na ce na samu ja baya na yi butulci, tunda ni dai gaskiya idan ka gyara ka saki hannu shine kaga a iya faɗin unguwar namu plate ɗin da dambu ma plate ɗin shi 800 ne. Ni ko taliya ta ₦500 nake zubawa. Mutum ma in zo roƙi arziki nakan bashi ta 400. Ko ba gaskiya ba? Magana kasuwanci gaskiya mu dai ba abin da za mu ce sai dai godiya ta Allah, mun gode Allah, mun gode subhanahu wa ta'ala.
Waɗanda suke ganin suna ƙara abun nan abubuwa suna tsada, wasu suna ganin laifin 'yan kasuwa ne kuke so, wasu kuma suna ganin laifin gwamnati ne.
Eh to, akwai laifin 'yan kasuwan amma akwai laifin gwamnatin, dan gaskiya ni dai kan har ga Allah. Kaga yanzu ina sayan albasa ₦4,000, daga 4,000 ta koma 4,500, daga nan kuma yanzu daga shekaran jiya zuwa jiya abin da nake sayan basket ɗin albasa basket ₦10,000. Kaga da albasa nake siya basket 10 nake siya, ana bani ita, ana ban ita akan ₦30,000. Yanzu kaga basket 10 sai ₦80,000. To shine na rage na koma nake sayan tumatir basket 8, 2,500 biyar so takwas, kaga 20,000 kenan, sai in sayi albasa basket ɗaya. To sai zo na haɗa na sa kamar manja kwalba 8, sai mai malejin kasuwan da shi. Duk inda ka in ta juya mu muna juya mata ne. Sai mu sa a taruhu, kamar kaga a taruhu ma a kwanaki da ya wuce 115 muka siya. Yanzu kwa taruhu ₦6,000 ne, amma ni da ke ina da kwastoma daga daidai yake kamo yana bani akan ₦4,000.
So idan na fahimce ki, duk abubuwan da kike buƙata a nan Abuja kike samun su ba?
Duk komai a nan nake siya.
Na'am. So akwai sauran mata wanda suke zaune haka kuma ana ta kiraye-kiraye ga mata da su kama sana'a. A matsayin ke da kika tsinci kanki cikin wannan sana'a, wani kira za ki yi game da
Haka ne. Eh to, zan wa mata 'yan uwana kira mu tashi mu farka, yanzu rayuwar ta juya. Hausawa sun ce ɗaki ɗaya baya ɗaukar hannu ɗaya baya ɗaukar jinka ko?
hannu ɗaya?
Saboda rayuwar muna da 'ya'ya. Da idan ana cewa mata mu ɗan family planning kana zagi kana sai aihuwa ta ƙare, to yau gashi mun zo matsayin da ko ba sa ka ba sai ka sa kanka. Saboda rayuwa wani akwai kuɗin da zai iya biya ɗa makaranta, akwai kuɗin da ba zai iya biya ɗa makaranta ba. To kowane yanayin rayuwa da amma namiji ba zai kawo abin da zaka ci, in da yana kawo maka ka ci kai da yayi ku koshi, to yanzu in ya kawo maka bai fi ku ci da safe ba, ranar dare ba zai baku. Kaga dole ka tashi ka nema in kana neman rufin asiri da yara, ga kuɗin makaranta. Ni kaga ina da 'ya'yana guda 8, yanzu akwai ƙanana guda 2 da nake biya musu makaranta, ɗaya ma yau aka bashi tafi kuɗin makaranta. To kaga idan baka sana'a da ya zaka yi? Da ka je kana yawan maula kana barace barace, gwara ka kaɗan kafa sana'a. Ni dai akan ne wannan gwara ko aikin tuwo tuwo, tunda yanzu aiki ya ci gaba ana biyan ₦1,000. Kaga idan ka je kai za kuma a baka abin da zaka ci, kuma a baka abin da zaka ɗan taho da shi a kwano gida, har kuma ƴaƴan ka ɗan rage wani abubuwa cikin su.
So yanzu kin yi maganar makarantar yara da wasu abubuwa da yake, akwai wani abu na nasara na ci gaba da zaki nuna banda wannan wanda cewa zaki kina alfahari da wannan sana'ar?
Kamar me?
Abin da kika wani nasara da kika taka.
Eh, na taki nasara tun da har na sayi gidan da nake ciki. Na kuma je na gina gida da hannuna, kuma muna karɓan haya. Kaga ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya.
Al'umma da dama suna kama musamman a arewacin ƙasarmu ko mu ce Hausa Fulani, akwai sana'o'in da ake masu wani irin kallo idan wanda yake irin wannan sana'an ana masa kallon wani iri, musamman irin sana'ar ku ta sayar da abinci haka da kuma tuwo-tuwo. Idan ma me za ki iya cewa game da wannan?
Eh, akwai wanda suke yi saboda wasu suna yin tuwo tuwon ba dan Allah suke yin shi ba, suna tuwo tuwo ne suna tallan kansu. Ko ba gaskiya ba, ko ni da mijina da na fara tuwo tuwo ne yana tsaye hankalinsa yana kan waje ya ga mai siya, har kwatanta min yake inda zan karɓi kuɗi da inda zan miƙa kuɗi. Ko ba gaskiya ba, sai na kare baki na gaya mai cewar ai imaninka na zuciyarka, shi aure ai ba abu ne da zaka ɗauka kamar na shi a takarda ka ce ni mai aure ba ne. Zuciyarka in ka kare kanka ita ce shaidarka. Saboda haka akwai matan da ba sa kamun kansu akan kasuwanci. Ni kaga har gida za a biyo ni, ina da yan ɗaki da mutanen da yawa, duk wani ɗan solo da ya zo garin ɗaki biyu sai da ya zo gidana kuma a nan ya same ni. Kuma ni uwar ɗakin sa, duk wani ɗan solo in ya arziki in ya zama waye shi sai da ya zo gidana, ko waye shi a cikin ɗaki biyun nan. Saboda haka kuma zan a cikin sana'a zan ci zan sha, zan ba yayana su ci su sha, kuma wani ma zai zo ci sha, kuma mu sai abin da ran yake so mu kuma yan uwa Hasafi a cikinsa.
Na'am. So idan na fahimce ki, ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya, akwai wanda suke irin abin da ake tunanin, akwai kuma wanda suka riƙe mutuncin kansu.
Haka ne, ba ɗaya ba ne. Ka gani ina da miji, kuma ko zan tashi zuwa Abuja da aure na zo. Ko lokacin da na zo Abuja mutane suna zuwa wurare na haka, nakan gaya musu ina da aure. A kowanne ya ce min ba aure ba ko menene, ai an nace baka ga 'yata karama ba tana shan nono, ya ce min eh ai ana sakin mace da ciki. Nace a'a. Akwai ran da ya zo gidana ma, na bar gidan da muke wancan muka dawo nan, ya sallama. Da ya sallama sai ya ce ai sallama da ni, yaro izo ya ce ana kira na, ina fita na leƙa haka sai na gan shi, sai muka gaisa. Da muka gaisa ma'aikacin gwamnati ne ma, sai na ce mishi a ka zo guri na ne? Ya ce eh. To bari in je in yi sallama da mijina sai ya shigo da kai cikin gida. Kin tashi baki gaya min ba? Nace eh na tashi ban gaya wa kowa ba, amma bari in je in izini da mijina haka sai ya shigo da kai tunda shine namiji dan uwanka. Tun da ya tafi bai da ba sama da shekara 10 har gobe. Ka gani ko? Sai ka ba da kanka wani dan iska zai zo ya shiga harkar ka. In baka ba da kanka ba, ka gani ko, ba wanda zai shiga shirgin ka. Tun da ya zo garin nan ba wanda taɓa zuwa. Tun da ake so ake cewa na suna nake cewa da aure na ban ba da fuska ba, har gobe kuma wani ya ƙara kallo na. Kuma an ga ina aihuwa. Har kuwa zai zo ya ce na yi ƙarya a tsakani. Kaga ba maganar ƙarya a ciki.
Akwai iyayen da ake gani ko kuma ake zargi da su tari waɗanda yaran da ake ɗora masu irin wannan sana'a haka za su ji za ga jarin bai da yawa, abin da suka ɗaukan bai da yawa, za su dawo da kuɗi wanda ya fi abin da suka fita da shi, kuma iyayen ba sa tambayan su ya aka yi suka samu wannan kuɗi.
Eh to akwai wannan iyaye saboda akwai masu son zuciya, ko ba gaskiya ba. Akwai matar za ta ɗora ma ɗanta talle, ta ce mishi idan kayan 10,000, ta ce mai 15,000 ko 20. Kaga dole ko in ya je ka kuɗi bai fito bai shiga wata harka. Iyaye mu muke sa ƴan mu shiga wata hali. Ni ƴaƴana ba haka nake musu ba. Tunda ni akwai lokacin ma da za a je a sai da kayan a yadda abubuwa ƴan bola su ɗauka, a zo kuma a gaya min a ce babu kuɗin, kuma in ci to ya zan yi, na yi haƙuri na miƙa wuya na ga Allah. Kuma a hakan za mu ƙoƙarta kuma mu zo mu rufe asiri, tunda mu muna ajiyewa ne, ba wai abu ɗaya mu je mu siya ba ne ko mu siya. Ina siya na ajiye ne. Kaga wani lokacin zan iya kwana 5 ko sati ma ina amfani da shi. Ko ba gaskiya ba. Akwai kuma matan da za su iya ɗora ƴaƴansu talla su ce ga abin da suke so a kawo musu. Amma ni na ƴaƴan guri ake bani su je su siya. Dan da a gida ma nake ni ba a fita min da shi. Har gida ake biyo ni.
Wani kira za ki ga irin waɗannan iyaye?
Eh to ina kira ga iyaye kamar mu, dan Allah dan Annabi mu koma ga Allah. Rayuwa ta riga ta juya. Ko ba gaskiya ba, rayuwa ta riga ta juya. Muna ganin da abubuwa ana gaya mana da a can nesa, yanzu ya zo gare mu. Bayan gare mu ma ya zo dab da mu, tun da yau muna nan ne gobe ma nan. Dan ko yanzu Allah ya kira mu muna iya amsawa mu tafi. Ina kiran su mu koma ga Allah. Mu koma ga Allah, mu lura da ilimin da Allah ya ba mu, mu adana ƴaƴanmu, dan uwa ta adana ɗanta yake adanuwa. In bata adana shi ba ko tana kallo zai lalace. In ka bi ta abin san abin duniya, to wallahi kana zaune zaka da abin tausayi. Saboda gashi nan muna gani a garin nan. ‘Ya'ya nawa na riƙe a garin nan da za su zo ɗin sai dai mu musu nasiha. Haka mijina zai ce riƙa musu nasiha kan na ƙyamace su. Domin ina jin su to sai in kawo musu maganar aure a cikin lamarin su. To kuma nawa ne suka yi aure a ciki? Ko ba haka ba? Yan bariki ma da za su jira tsakanina da su sai dai Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ya sa kowa ya gama da duniya lafiya.
Na'am, akwai ƙalubale da na lissafa dama, akwai wani su kuma ƙalubalen da kuke fuskanta wanda za ki iya faɗa mana?
Kamar na yaya?
Kamar a cikin sana'ar.
Eh to muna fuskantar ƙalubale, wani ma sai ka zuba mishi da ke cika ake a gidan, wani ma sai ka zuba mishi zai koma gefe ya zauna yana ci. Idan ya ɗauki kamar numfashinka hankalinka ya kai ga wani da ke cika ake ana hargowa haka, to sai ga ya zama jiki ya gudu. Wani kuma sai ya gama ci ma sai ya ce maka wato ina zuwa, kaga ya fita kenan. To ya za ka yi da shi?
Ya ci bashi kenan.
To bashin da ba za a biya ba. Irin wa'annan akwai lokacin da har abin ya dame ni na kafa dokoki, samari kamar wa'annan masu zuwa gidana na gaya musu cewa duk wanda ya zo cin abinci zan sa ku kuma abu kuma. Wani da ya ƙara zuwa ya ce ya fi so 30 ma ni bai ban kuɗi na ba. Da ya ce ina fakon shi zai tafi, na ce ya zuwa, na ce to a tuɓe min shi. Aka ja mai wandonsa aka tuɓe gajere, aka cire riga. Na ce to ai akwai sauran gajeren wando. Aka yi ta ban haƙuri ne dariya, na ce to ya tafi. Tun daga nan bai ƙara yi ba, kuma yanzu sai ya zama ya dawo unguwa ya zama ɗan gida saboda harkar irin wayannan abubuwa. Ga su nan muna da su da yawa. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ka shirya mana.
Akwai ƙalubale da muka lissafa wanda 'ya'ya ƙanana wanda ake ɗora masu tallan dai har yanzu suna fita. Kuma kin lissafa kin nuna mana cewa kina da yara kuma suna kaiwa.
Haka ne.
Ke ta ya kike ganin kin yi ƙoƙarin wajen cewa kin kare wato kin kula da tarbiyyar su 100%?
Eh to da dai babansu ba a nan yake a zaune ba. Matafiyi ne yanzu ne ma da Allah ya sa ya samu wata larura da ya je jinya ya dawo, shine dawo nan da zama. Ya bar tafiye-tafiyen da yake yi. Ni yara na da muke tare da su ba wai ƙanana ba ne, manya ne. Ko da muke tare da su ma idan su kura ce muke cika ta da dinja haka a tura kai wuri ɗaya faka a sassiya rarrabawa kwastomomi. Kuma har yanzu ba mu daina ba, idan azumi zo zama na ci, tunda muna yi da yawa. Ko ba haka ba, ko ni ban taɓa ɗora ɗa wai talla ya je iya irin zazzaga wannan ba. Sai dai idan mun yi a wuri ɗaya ajiye ajiye a zuwa same su a siya kamar yadda nake a gida. Abin da nake kenan.
Akwai iyaye mata da yawa wanda ake zargin cewa wasu ba 'ya'yansu ba ne, 'yan riƙo ne, shi yasa za ka ga suna mukullan ko in kula ɗin su ce sai kin kawo kaza ko sai ka kawo kaza. Wasu ma za ka ga idan dare yayi ana talla tun safe har dare, kuma yaran su za su zama su ne masu rufe ƙofar gida, su iyaye suna ciki suna bacci.
Eh to haka ne, ni dai gaskiya ba ma cikin wayannan tsarin, saboda idan aka ce maka mangariba ta akan kira sallar mangariba an yi isha, mijina zama yake ana kallo. Akwai wani fim da muke kallo kamar season film haka, zai zauna ya ce ina wane, ina wane, Kabiru ne ma zai fita daidai wurin wani mai shayi kusa da gidanmu zai kai 11, amma ni ma duk da hakan dai hankali na baya kwanciya.
Kwanciya.
Yanzu ma har na kai gagara da kar a zuwa dan kwashe ɗan tukwanen da muke samun rufin asiri, sai dan sa dutse dan kare ƙofar gidan, wani duk ko ka taba gidan mun san mutum za mu yi magana. Suna nan a gida, saboda gaskiya Fatima ce ma ake dan kiranta da hira, dan ita Maryam ma saurayinta haka yake zuwa kamar da la'asar yake zuwa a dan hira cikin a dan ƙofar gida a dan yawa a hira. Da yamma zai zuwa kai dan yi mintoni shi tafi, kuma zai dan kwana biyu bai zo ba saboda iya harkar kasuwancinsa iya tsare shi. Akwai kuma matan da suke dora ma ƴaƴansu, ba ƴaƴansu ba ne, suna dora musu la iya unguwan nan. Ni na muna da su saboda ga sunan kala kala ana ɗaukowa tallau. Ni gaskiya ina ɗaukan ƴaƴa biyar huɗu da azumi, kuma tsakanina da yaran ma har ya kai idan ba sana'a gidana ba ne ba ɗan da zai zo. Saboda kaga akwai ɗan ma da akwai ɗan ta ce min idan azumi, watan azumi ya kama ayi abinci ma bata da azumi, ta uwar goyin bata azumi, budurwa ce. Ni kuma ta zo guna nakan ce mata in za ta dama kwana gidana to ta riƙa kwana muna abinci da azumi, saboda ina da abincin asuba. Haka kan su da zan dafa shinkafa mudu 2, Fatima ta yaudare su haka ta sa musu MP su ci, har ba sa son masu rabu da mu. Wasu kuwa suka dora yan talle haka ka zaka ji an ce sun tafi tallan, an ibe suna ƙauye 10 sama, sun zama kamar 'ya'yan karnuka, mota na bige su, wani ma ɗan ba zai koma ba sai an kai shi gida. Saboda baƙin cikin ba ɗanka ba ne, idan ɗanka ne ai baka isa ka sa shi a wannan rizin ɗin ba. To abin da na sani kenan zan iya gaya ma.
Akwai iyaye mata haka har yanzu irin wanda suke irin wannan sana'a kamar yadda kika faɗa, sukan je su ɗauko yara. To akwai wanda suke shiga ƙauyuka su yaudari 'yan uwa da kuma waɗanda ake zama da su a matsayin za su sa yaran makaranta. Ƙarshe suka zo sai su bige da wannan tallan, wasu ma kuma bara ma suke yi.
Haka ne, akwai su ga suna goma ana kawo su ai. Ni na sani daga ƙauyukan Kano ina ne ba inda ba a kawo yaran, muna gani. Da kuma idan zo ba dare ba rana, wani ɗan ma sai dai ka ɗauki suturar ɗanka ka bashi ka ce a bashi ya saka a jikinsa. Muna kallo akwai su da yawa, amma ba ma cikin ɗaya daga cikin irin wannan mutanen. Ko ba gaskiya ba, mu ba za mu zalunci ɗan mu ba, ba za mu zalunci ɗan wani. Muna gani ga su nan a unguwarmu da yawa ana yi, ba za ka ce ba a yi ba, ko ba gaskiya ba. Kuma daga wani gumma suna shigowa suna faɗa, dan akwai wata ta gudo ma ta zo na aka zo neman ta, aka ce a zo guri na, ni nake harƙalla da mutane da yawa, da aka zo kuma na yi tambaya aka ce an ganta, muka ɗauko ta aka sa ta a mota kai ta gida, saboda iyayen ɗakin na suna kuntuka musu.
Idan aka ce ki fahimtar da su kansu iyayen tun daga can ƙauye wanda suke kallo, wanda suke karkara in suna kallon mu, abubuwan da suke faruwa da ɗiyansu idan sun shigo, idan an tafi da su da sunan za a sa su makaranta, me za ki gaya musu?
Ya zan iya gaya wa iyayen yara mu hankanta, ko ba gaskiya ba, ka haifi ɗa Allah amana ya baka, baka isa ka ce ka haifi ɗa ka riƙe cikin sa wata 9, ka haife shi ka raine shi ya kai shekara kusan 17, ka ce ba za ka iya riƙe shi ba sai dai ka ba ma wani ya je ya mai wahala ya kama kuɗin, ai ba zai yiwu ba. Ko ba gaskiya ba. Ina kawo kuka gare iyayen yaya, mai hankali mu riƙe ƴaƴanmu da wuya da daɗi, ba wanda ka san mai arziki ne sai Allah. Allah shi ya san mai arziki, wanda kake raina wata sai ya baka mamaki. Karaya ce take jawo wasu iyayen ba za su iya wahala da 'ya'yansu ba, sai su ce za su ba da su kuɗi suke buƙata. Ko a rayuwar ta yanzu idan kawo aka ce kuɗi ake buƙata, 'ya'ya suna lalacewa, ga suna ana musu ciki a banza a wofi. Saboda haka dan Allah dan Annabi iyayen 'ya'ya mu koma ga Allah. Allah amana ya ba mu, saboda ba zama za mu yi a duniya ba, ranar gobe kiyama Allah zai tambaye mu haƙƙin 'ya'yayen mu.
Duk wannan abin da kika faɗa kin nuna ce mana cewa ba duka ba ne wanda suke musu irin kuɗin goro, ya kamata su gane cewa ba kowa ba ne ba. Akwai wanda suke irin wannan kallon har yanzu da wacce take yar mai tuwo ko kuma yar mace su ce ba za su ma iya auren ta ba.
Eh, muna jin wayannan abubuwa da ake faɗa, kuma muna ji. Ka ga ni kaina da ka ga nan daga Jos na fito, uwata sana'a take, Ba sana'a da ba a min, ni ma in nake haka in zuba ƴaƴana su kai wuri guda su ajiye, ba abin da ba na yi, ko ba gaskiya ba? Ni kuma har ga Allah, shi mutum idan ya kawo zargi cikin lamarinsa, ko me za ka yi baka da mafita. Kuma ana wa yara kuɗin goro, ni har na gama rayuwata ba namijin da taɓa kama hannuna. Ballantana ya ce wani abu, amma kaga ana zagin 'yan talle. Ga 'yan ga wanda suke talle nan a nan Abuja mun gani, mai kuɗi ne yake tare da 'ya'yansa a waje suke karatu, da ya kawo su gida 'ya'yansa huɗu mata biyu maza, wanta shi ya mata ciki. Kuma da aka zo bincike yaya aka yi ciki ya fito, waye miki ciki, ta ce yayan ta ce ya mata, saboda yawan zama da suke a falo ana hira ana waye, kaga har sha'awa ta shiga tsakanin su. To kaga yawancin abubuwan da yake fitowa ai baya fitowa gidan yan talla, ai ƴaƴan da suke zama a gida suke haurewa su fita, ga su nan za su ce sun jefa kansu ta katanga sun fito, wata ce kaza da ta fito ta. Amma mu har ga Allah ana zargin yan talle, mu kuma ga yan talle gaskiya daga rayuwa ta zo yanzu ban taɓa samun baraka ko wani abu ba, wala makota na wala unguwa ta ko unguwa dan talle ya lalace ko an mai wani abu ban taɓa gani ba.
To kina ganin me yasa ake zargin su?
So saboda wasu suke bata wasu. Wasu ne suke bata. Idan mutum ɗaya abu kaga za wa mutum 100 kuɗin goro. Shi yasa muke addu'a Ubangiji ya raba 'ya'yanmu da mutanen banza. Ina kira ga iyayen 'ya'ya kamar irin mu. Dan Allah dan Annabi, da mai halin arziki da mai natsiya, ga ma masu natsiyan ma, mu koma ga Allah. Da ko ba naka ba ne ka riƙe shi tsakaninka da Allah. Allah amana ya ba mu, ka riƙe shi tsakaninka da Allah. Iyayenmu suna gaya mana auren na gaba sadakin na baya. Abin da ka shirya a gabanka to a bayanka shine me bayanka 'ya'yanmu. Idan ba ka da ma kana da 'ya'yan yan uwa. Dan Allah dan Annabi iyayen yara mu koma ga Allah, mu riƙe da naka da wani ba naka ba, mu riƙe zuciyar mu ɗaya. Saboda idan makirci kake shiryawa za ka gani a ƙwaryarka, in ma alheri kake shirya za ka gani a ƙwaryarka. Dan yanzu wai Hausa sun ce Allah da ne yanzu ba iri ɗaya ba ne ko, dan yanzu abin da kai a yanzu yanzu a nuna maka halinka. Saboda haka dan Allah dan Annabi mu koma ga Allah da namu da ba ba, mu riƙe tsakaninmu ga Allah, amana ce. Abin da nake faɗa ga iyayen yara, mu koma ga Allah. Allah ya taya mu riko.
Amin ya Allah. Muna godiya da fatan mun sake dawowa za ki ƙara ba mu lokaci da dama.
A ba damuwa.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai jacca hirar tamu ta kaya tare da Hauwa Muhammad mai sayar da kayan abinci a nan Jabi. Ku kasance tare da mu a wani mako domin ganin mu ɗauke da wani ko wata a wani mai sana'a ta hannun ko kuma wani aiki domin dogaro da kai. Bisalam.